Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ɗauri ne ko ciko ne na bidiyon da ya gabata wanda muka yi magana akan halascin yin azumin ranar Arafa ko da ya yi daidai da ranar Asabar. A cikin wannan bidiyon mun yi roƙon wanda ya san wani magabaci da yake da irin wannan fatawar, da Allah ya ƙara mana sani ya sanar da mu. To bayan wannan bidiyon da awoyi, akwai saƙo biyu da ya iso wajena. Saƙon farko shine cewa magabaci akan wannan fahimtar, in muka cire Malam Auwal Albani na nan Zaria, shine Nasiruddin Albani, a Sheikh Nasiruddin Albani, Albanin asali kenan. Wai ya tabbatar da wannan fahimtar a cikin littafinsa mai suna Tamamul Minna. So wannan saƙo na farko kenan. Saƙo na biyu kuma shine cewa fatawar Malam Auwal Albani ta yi daidai da hadisin Manzan Allah. Saboda haka babu buƙata, ba matsala ba ne don ta saba ma magabata. Manzan Allah shi aka aiko mu bi, ba a aiko mu bi magabata ba. Wannan saƙo biyu da ya iso min kenan. To wannan saƙo biyun sun ban mamaki sosai, sun motsa ni ta yanda sun sa ni ina da wani abin da nake so in ce wanda ba zan iya shiru a kansa ba. A kan saƙo na farko, ko duka saƙunan guda biyu, abun kunya ne sosai su fito daga wanda yake da'awan cewa shi basalafi ne, kuma yake da'awan cewa shi almajirin wata makaranta ne mai suna Darul Hadisi Salafiyya. Duk wani mai da'awan shi basalafe ne a duniya, ka tambaye shi me ma'anan salafiyya, zai ce maka alkitabu was sunna bi fahmi salaf, shine a riƙe alƙur'ani da hadisi ƙarƙashin fahimtar salaf. Tarjaman salaf a Hausa, magabata. Sai ka tambaye shi suwaye wa'annan salaf ɗin, suwaye wa'annan magabatan, zai ce maka sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in waɗanda suka rayu a alƙurunus talasa, waɗanda rayuwansu ya kasance kafin ƙarni na uku bayan hijiran manzan Allah ya fita. To yanzu wanda yake da'awar wannan ita ce mazhabarsa, ita ce fahimtarsa, ita ce aƙidarsa, ita ce title ɗinsa. A sanda ka ce ya kawo maka magabaci game da fahimtar hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce maka magabaci akan matsalan shine Nasiruddin Albani. Abin dariya ne, kuma alamun cewa shi kansa bai san kansa ba, bai san me yake ba, yana raina ma kansa wayo. Nasiruddin Albani ɗin nan, Allah ya ƙara masa rahama, Allah ya masa gafara, bai wuce shekara 25 da wafati ba. Ma'ana ko da ya rasu muna da wayau, muna da hankali, muna da fahimtar komai. A tarjama da komai malamin zamaninmu ne, mun yi zamani da shi ko da ba mu taɓa ganinsa ba. Bai wuce shekara 25 a ƙasa, bai wuce shekara 25 da wafati ba. Mai cewa mazhabarsa, aƙidarsa, tafiyarsa alkitabu was sunna bi fahmi salaf, ya ce wannan shine magabacinsa. Anya bai raina ma kansa wayo ba kafin ya raina ma wanda yake ba wannan ansan wayo? Mu duba da kyau, mu adalci, mu ije ta'assubanci a gefe. Mu abin da muke faɗi game da wannan hadisin mai cewa la tasumu yawma sabti illa fi mafturida alaikum, muna da magabatan da suka faɗa abin da muka faɗa, waɗanda suka rayu a waɗannan alƙurunu salasa da. Na farko daga cikinsu misali wanda muka faɗa a karatun da ya gabata, al'imam Abu Dawud Sulaiman ibn al-Ash'ath al-Azdi as-Sijistani. Wannan malamin hadisin, wannan jagoran ya yi wafati Shekara ta 275. An haife shi shekara 202. Rayuwarsa an haife shi ya yi wafati a ƙarni na uku. Ya ce ma wannan hadisin bayan ya kawo shi da isnadinsa mafi kyau, mafi inganci, mafi ƙarfi, ya ce haza hadisun mansukhun nasakhahu hadisu Juwairiya. Wannan hadisi ne mansuhi. Fahimtar al'imamu Abu Dawud. Abu Isa Muhammad ibn Isa at-Tirmizi da ya kawo wannan hadisin ya yi ta'aliki a kansa. Yake cewa bayan ya ce haza hadisun hasan, wa ma'ana karahatihi fi haza an yakhussa ar-rajulu yawm as-sabt bi siyamin li'anna al-yahuda tu'azzimu yawm as-sabt. Abin da ake nufi da karhanta yin azumin ranar Asabar, mutum ya keɓanci ranar Asabar, duk in zai azumi sai ranar Asabar zai yi, ko kuma duk Asabar ɗin duniya ya rinka azumtarsa, ya keɓance shi shi kaɗai, ko kuma ya yi shi ba tare da ya yi wani rana kafinsa ko wani rana bayansa ba. Me illan? Li'annal Yahuda tu'azzimu yawm as-sabt, saboda Yahudawa suna girmama ranar Asabar. Wannan Abu Isa Tirmizi din ya yi wafati hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 279. Rayuwarsa gaba ɗaya alƙurunus salasa. Hakanan idan muka bi duk maganganun malaman da suka gabata game da wannan hadisin mu tattara su waɗanda suka rayu alƙurunus salasa, za mu iya lissafa sama da 10. Al'imamun Nasa'i shi kanshi Albani ya rawaito ya sifanta hadisin da cewa hadisun muttarib. Hadisun muttarib al'imamun Nasa'i. Shi kuma ya yi wafati bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 303. Shi ma dai duk cikin ahlul qurunus salasa ɗin. Duk mu kyala waɗannan mu zo mu ce mun riƙe fahimtar Nasiruddin Albani wanda bai wuce shekara 25 da wafati ba, kuma mu ce muna aƙidan salafiyya, manhajinmu, mazhabanmu, fahmu mazhabanmu alkitabu was sunna bi fahmi salaf. Muna raina ma kanmu hankali kuma muna raina ma mutane hankali. Saƙo na biyu da ke cewa ba matsala ba ne don an saba ma magabata in dai ya yi daidai da hadisin manzan Allah. Matsala ne saboda aƙidan ku ta ce alkitabu wa sunna bi fahmi salaf. In dai wannan ba matsala ba ne, ya kamata ku cire ma kanku sunan salafiyya, ku cire ma makarantanku sunan salafiyya, ku dawo kuna cewa ku fahimtar ku matafiyar ku alkitabu wa sunna bi fahmina, ko bi fahmi Nasiruddin al-Albani, ko bi fahmi Muhammad Awwal al-Albani, ba bi fahmi salaf ba. Cikin ɗayan biyu ne, ko dai mu canza ma kanmu suna, mu canza ma ka'idan mazhabanmu, ko kuma mu kyala wannan fahimtar mu koma ma fahimtar salaf. Sa'an nan shi kansa Nasiruddin al-Albani ɗin na koma ma littafin nasa mai suna Tamamul Minna, bayan wannan saƙon ya iso mun, na koma na yi ta'akkud akan abin da ke ciki, shi ma ban ga wannan fatawar a tare da shi ba. Ya dai yi magana, ya yi ƙoƙarin kare wannan hadisin da ke cewa la tasumu yawmas sabti illa fi mafturida alaikum ta ƙofofi mabambanta. Ya kara wasu, ya ƙyale wasu. Misali, cewa da aka yi masa muttarib, ya yi ƙoƙarin karewa, ya yi isharan cewa a Irwa'ul Ghalil ya kare shi cewa ba muttarib ba ne, iddirabin na wasu hanyoyi ne. Wannan dama ba shine babban madogaran kawar da hadisin ba. Babban madogaran kawar da ma'anan hadisin cewa hadisin mansuhi ne, in ji al'imamu Abu Dawud. Shi kuma duk mai karatun hadisi da usulu mai fahimta ya san cewa ingancin hadisi baya hana ya zama mansuhi. Ingancin hadisi baya hana ya zama mansuhi. Al'albani ya yi ƙoƙarin tabbatar ma cewa hadisin sahihi ne. To kasancewan shi sahihi yana hana ya zama mansuhi? Ya rusa, ya kare, ya rusa abin da Abu Dawud ya ce na ce ma hadisin mansuhi. Kasancewan shi ingantacce daban, cewa mansuhi ne daban. Cewa ingantacce ne zai iya karo da sifanta shi da aka yi da ittirab, ko ce masa makzub, hadisu kazib, ko ce masa waye. Amma ce masa mansuhi yana nan, sai an kawar da cewa mansukh nasakhahu hadisu Juwairiya.
To shi Albani abin da duk ya kawo ya yi ƙoƙari da kuma ya lugha na ladabi, ba irin lugan Malam Albaninmu na Zaria ba, na cewa ta bayyana lahu cewa wannan hadisin da fahimtar da malamai suka yi masa na cewa ana nufin ifrad ne ba shi ya bayyana masa ba, saboda sauran hadisan suna nuna halasci ibaha, shi kuma wannan na nuna hani. Idan hani da ibaha suka yi karo, to hani ya kamata a gabatar akan ibaha. Ya ce abin da ya fahimta kenan, kusan ma ya rufe da maganan nasa da wallahu a'lam da kalmomi dai da aka saba ji wajen malamai na cewa fahimtarsa ne abin da ya gane kuma baya da magabaci a kai. Amma bai kama sunan azumin ranar Arafa ba, bai kama sunan cewa azumin ranar Arafa in ya zo ranar Asabar ba za a yi ba. Ya yi magana a cikin littafin akan azumin ranar Arafa, bai ce banda in ya zo ranar Asabar ba. Kuma da ya zo tattauna wannan matsalan bai kama in ya zo ranar Asabar ba. Malami zai iya karrara matsala ba tare da duba wasu matsaloli ba. To yanzu ka ce Nasiruddin Albani ya yi fatawan cewa in Arafa ya zo daidai da ranar Asabar ba za a azumce shi ba, ka yi masa taƙawul. Saboda bai faɗi haka ba, kai ne ka fahimci haka a ƙarƙashin maganganunsa. Kuma Nasiruddin Albani ɗin nan ya rayu a ƙasashe da daban-daban na Larabawa. Wannan fargimar cewa ba za a yi azumin ranar Asabar ba, Arafan da ya daidai da ranar Asabar, rigimar arewacin Najeriya ne ba. Yanzu dukanmu nan muna social media, muna bibiya, ka duba shafuffukan ma'aikatun addini na duk duniya, har da na ƙasan Saudiya da Madina. Za ka ga suna magana akan azumtar ranar Arafa ga wanda ba mahajjaci ba, tare da cewa sun san ranar Asabar azumin zai zo. Sa'an nan wannan duk matsalan ba za ga ana tattauna ta a ƙasashen Larabawa ba. Ko a ce ma Albani ya yi fatawan in Arafa ya zo ran Asabar, la, shi yasa a bidiyon na ce wannan fatawan a Zaria aka fara yin ta. Ni dai ban karanta ta a littafi ba kuma ban ji ta ba. Ƙasan da aka haifi Albani, ƙasan Suriya, da Saudiyan da ya rayu, da ƙasan Urdun ɗin da ya ƙarisa rayuwarsa, da duk inda ya je ba sa tattauna wannan matsala. Matsala ce musallam, ranar Asabar, ranar Arafa ana azumta shi, sunnar Manzon Allah ne, ya zo a Asabar ko bai zo a Asabar ba. Wannan matsala ce ta arewacin Najeriya kawai. Kuma wannan duk maganan da muke yi muna magana ne da me wannan fahimtar. Salafawan da suke raddi akan wannan fahimtar kila ma sama da mu da tashaddud sama da mu, ba da su muke ba. Lakin wanda yake kan wannan fahimtar har yanzu yake kare ta, da shi muke yi. Magana na ilimi, ba zagi, ba hantara, ba komai. Fahimtar taka ne, kai muraja'anta, ka fito da madogaran ka muji. Kila mu sauka akan abin da muke mu dawo kan naka kamar yadda muka fito da namu. Kun ce matafiyarku, mazhabanku, alkitabu was sunna bi fahmi salaf. Ba ku ce alkitabu was sunna bi afhamina ba ko bi afhami asatizatina ba, ku ce haka ba. To akan wannan matsalan kun rusa gimshikan da kuke kai, kun rusa aqidanku, kun bar mazhabanku. In dai ba ku iya samu wani daga cikin salaf wanda ya rayu a alƙurunu salasa mai wannan fahimtar ba, to mazhabar da kuke da'awanta ba gaskiya ba ne. So wannan ba tare da na tsawaita ba, duk abin da ya kamata in faɗa akan matsalar ina kallon na faɗa a bidiyon da ya gabata, lakin saƙon nan guda biyu da wani basalafi ya turo min shi ya sa ni jin cewa ba zan iya haƙurin ban ƙara magana akan matsalar ba. Wanda wallahi da za mu bi salafa wannan mu rinka lissafo musu irin waɗannan, za mu lissafa da yawa. Sun ce alkitabu was sunna bi fahmi salaf, suna cewa kaza akan matsala kaza. Waye daga cikin alƙurunu salasa wanda ya faɗi fahimta irin wannan? Haka muka taɓa karo da wani shekara 7 da ya wuce, shi ma ya ce ɗalibin Darul Hadisi Salafiya ne, ya je Azhar, ya je Masar karatu, shekaran shi 2 a ƙasar Masar yana kaso, ya yi azahar raka'a 2, ya yi la'asar raka'a 2, ya yi isha'i raka'a 2. Yana da'awan kuma yana tahaddun wanda zai iya tattaunawa da shi akan matsalan ya zo ya tattauna da shi. Ƙaramin ɗalibi wallahi littafin larabci mai wasali baya iya karantawa. To haka wasu ɗalibai suka haɗa ni da shi muka zauna da shi. A ƙarke a matsayin shi na basalafi wallahi bai iya tabbatar da magabaci ba, sai cewa ya ji aka saɗin Malam Albani cewa in dai ka bar garinku ko shekara nawa ka yi kai ta ƙasaru. Annabi bai haddade ba, bai san bambancin musafir da muƙimu ba.
Ya zauna a ƙasar Masar da sunan karatu, wanda wannan karatun zai iya kai shi shekara 10, wai shi matafiyi ne ba ƙasarsu ba. In zai shekara 10 ƙasar zai iya ci, zai iya yi. A ina ya samu wannan fahimtar? A littafi ma ya kasa tabbatar da magana. A ƙarke ya ƙare salaf ɗin nashi shine Mala Awwal Albani, ba ma Nasiruddin Albani na asali ba. Kaga wannan kamata ya ce salafiyyar su alkitabu was sunna bi fahmi Malam Awwal Albani Zaria ko bi fahmi Nasiruddin Albani, ba bi fahmi salaf ba. Allah shi gyara mana, ya azurta mu insafi da adalci da kamanta gaskiya, ya tabbatar da mu ala siratul mustaqim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.